Assalamu alaikum, barka da warhaka, barka da wannan lokaci. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu live on Kibla FM. Alhamdulillah, wato daga Kano State, Nigeria, mun samu good news, a great news. Wato bayan Allah guda biyu, Sheikh Malam Aminu Daurawa da kuma Governor Abba Kabir Yusuf. Mun tuna sun samu wani disagreement, wato kusan ce mu ce satin da ya wuce kenan. Sun samu disagreement. Wasu suka ce wai lokaci ya kai Malam Aminu ya sauka, sannan kuma kar ya dawo kuma. Wasu kuma suka ce ko da an ce ya dawo, kar ya dawo. Malam Abba, ina ce kana tare da mu, gashi na Malam Aminu Daurawa ya dawo fa, ya dawo kan aiki.
Na'am, alhamdulillah, alhamdulillah, ina tare da ku. To yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Shi sa bi ma'ana hankalinka kwance kenan, kana murna kamar Malam Aminu Daurawa ya dawo kenan.
Wato Ina ɗaya daga cikin masu farin ciki, Brother Fuad. Ina murna, ina jin daɗi. Wato Brother Fuad, makiya sun so samu dama kuma su yi amfani da wannan damar su kawo ruɗu na aƙida da siyasa, kuma ƙara siyasa da addini akan matsala ta Sheikh Malam Aminu Daurawa.
Kun ji ko wai makiya, kafin mu yi magana makilan Malam Abba ya sake wa makiya sun so su yi wasanni da hankalin mutane su madabi nan big deal. Malam Abba, magananka da ka faɗi nan gaskiya ne. Kaga da wannan abin ya faru tsakanin bayan Allah ga guda biyu, inda Malam Aminu Daurawa ya zo ya withdraw, wato from position opposition as commander na shugaban Hisba kenan. Nan Kibla FM mun yi magana, na lura da waɗanda suke tofa albarkacin bakinsu. Cikinsu na gan katattun yan siyasa wanda yake shani addini ma bai dame su ba, na gan su ma suna magana.
Bai dame su ba.
Duka na ga sai sa wani ce na fara ina tunani, na ce kai, akwai abin dubawa. Duk inda kuke saurara ma wannan lokaci, suna na Fuad Umar, tare da mu kuma Malam Abba. Malam Abba, to.
Na'am, Brother Fuad.
Ka ce da an so a yi wasa da hankalin mutane a maida bin wani babban abu. Me yasa ka faɗi haka?
Haka yake.
Kafin mu ci gaba.
Wato Brother Fuad, akwai me zan ce, wato ka san mutane duk inda dan adam yake yana da makiya ba tare da ya shina ba, sai wani abu na bala'i ya taso sannan mutum ke gane cewa wane ne shi. Ka fahimce ni ko? Ita kanta wato wannan kujera ta Hizba, ba mu taɓa tabbatar cewa akwai dubunnan makiya, makiyan Malam Ibrahim, makiyan al'ummar jihar Kano a kanta ba, sai da wannan abin ya faru. Ka san adam sai ya shiga musifa ke gane wane ne shi. Allah sa ka fahimta, Brother Fuad. Gaba ɗaya lamarin ni a tunanina, kamar na jima yana faɗa, ni ba da mu da Malam Ibrahim ba, amma ban ga dacewa ko jin daɗi a ce Malam Ibrahim ya yi withdraw kan wannan kujerar ba, saboda Kano shi ta ci baya gaba ɗayan ta, Brother Fuad. Kamar yadda na faɗa a baya, muna da ƴan uwa, muna da ƴaƴa, muna da ƙanne, muna da ƴaƴan ƙanne, muna da makwabta. Idan ɗan wani ya lalace, shi ya zo lalata ma ɗanka. Saboda haka yara, samari, matasa, maza da mata, duka suna buƙatar tarbiyya a Kano. Idan aka samu mutum mai lagwalagwa ya zo yi wannan abu, Brother Fuad, tarbiyyar al'ummar Kano, yaran Kano za ta lalace, musamman matasa. Allah sa ka fahimta. To da wannan abin ya faru, mu muna ɗaya cikin wanda muka ji ba daɗi, abin ya ɓata mana rai, saboda Malam Aminu Kano tana buƙatar sa, muna buƙatar sa a Kano, dan aiki yake tukuru, dan ba wani ma'aikaci ba da ya fito nuna kansa kamar Malam Aminu Daurawa, Brother Fuad. Yanayin aikin aikace ana gani. Faruwar wannan abin sai ga makiya, musamman daga barin Tijjaniya, suka fito suka ringa surutai, suka ringa surutai. A nan magana cewa wato ita kanta kujerar Malam Ibrahim Daurawa kenan akwai masu kai mata hari. Allah sa ka fahimta. Akwai wanda suke so su tabbatar da Malam Daurawa ya bar wajen, su kuma a ce yau su ne a wajen. To sai abin yake bani mamaki, Brother Fuad, sai na zama confused, yake sun tambaye kenan wai wannan lamarin Allah ake wa tare da al'ummar mutan Kano ko kuma akwai wani personal interest? Sai yanzu na gane haka, Brother Fuad. Amma ni alhamdulillah ina jin daɗi da aka samu good understanding. Dama kamar yadda ka faɗa tun a baya, ka ce kana da tabbas za a samu daidaituwa tsakanin mai girma gwamnan Kano tare da Malam Aminu Daurawa. Na Brother Fuad.
Na gode maka, Malam Abba. Kuma abin da yasa na fada haka wannan lokacin na ce sun samu daidaituwa, kaga individuals ne guda biyu masu ilimi, ka gane ko? Sa'an nan kuma character su biyu nan duka masu sanyi ne, da Malam Aminu Daurawa da kuma Shi wato Governor Abba Kabir Yusuf, in ka duba irin wannan mutanen nan, da wuya su bari abu ya kai inda lamarin zai bata. Suna Suna take a step back su yi tunani.
A ba su bari ba.
Yasa ni ban shakka ba ko kadan kaman sun yi sulhu kuma sun gano inda kuskure yake a gyara. Domin ka duba da abin ya faru, Malam Aminu Daurawa yana cewa ya janye, gavna ya doki mataki yadda za a yi a je a yi sulhu a gyara. Ka gani, ya show willingness. Amma shi aka samu wasu suka ce wai kar ya koma. To waɗanda suka ce kar ya koma mutane iri biyu ne. Akwai waɗanda yake suna gan kamar an walakanta shi, ya dame su. Akwai wannan ɓangare. Akwai wani ɓangaren kuma na nan, su kuma suna da matsala ne da shi Abba na siyasa. Ka gane ko?
Na siyasa, tabbas, haka yake.
To in ka duba siyasan nan kuma, an kare zaɓe, an je har Supreme Court ta tabbatar Abba shi ya ci zaɓen. To wasu mutanen kuma ba su gama wannan fada ba fawo, suna nan, amma wani Hanyoyi kala-kala za su bi duk lokacin da sun ji sunan Abba ciki, a ya kamata a yanda za yi a kwaba mishi.
Ba su gama ba.
Shi yasa da suka ga ya samu matsala da Malam Aminu Daurawa rum, sai suka ce bari su shiga ciki. Su kuma daga nan sai suka zo da kishin addini. Ai ba za mu yada walakata maluma ba, ba addini yanda aka yi ba za mu yada ba. Amma wannan elementin nan sha'anin siyasa ne, kuma defeating da defeating su shi ke gaban su. Amma sai suka zo suka ɓoye bayan Sheikh Aminu Daurawa domin su samu wannan revenge. To kaga Sheikh Aminu Daurawa kuma sai ya ki yadda a doke shi a yi wannan siyasan da shi, ya aje, ya zauna ya tunane me ke da kyau alhairi ma mutanen Kano, jihar Kano. To she conclude kaman alhairi ne ya komo kan kujeran ya ci gaba da aiki. Amma waɗanda abin ya dame su, suka gan kamar an walakanta shi, to kaga su kuma kar su damu kamar ya dawo kan kujeran, domin me? Ya samu concession, ababen da yake buƙata governor ya yi mishi domin ya ƙarfafa Hisba. Kaga ya samu wannan abin, ya samu. Shi zan ka duba wannan abin duka, it's a win-win situation. Abba Kabir Yusuf ya nuna ma mutanen Kano duka gaba dai kamar gaskiya cikin Najeriya ire-iren shi kidayayyu ne, governors masu jin maganar mutane, governors wanda suka yi kuskure suna su gyara, governor da bai girman kai ya ce kai ni governor me ban bukatan wani in ji ba. Kakan duka Abba ya nuna leadership wannan ɓangare nan kuma it's a win, it's a clear win. Kuma ya kuma defeat waɗanda suka bi ciki da suka son su yi siyasa da shani. Nam, go ahead, Malam.
Haka yake. Wato brother Fuad, da farko dai Allah na cewa al-sulhu khair, babu wanda yafi, babu abin da yafi sulhu alkhairi, kana ji da kuma duk gaba ɗayan su kowanne ya nuna maturity. Wato Brother Fuad, bari da maka wani proud dan ka takaf duk Najeriya babu wani gwamna da zai fito yayi abin da Abba yayi. Ka san me yasa? Saboda ana faɗa, malami ne na faɗa da cewa ya janye, gwamnatin Kano abin ce bata yadda ba. Ka taɓa ji an yi haka? Wato wani hali malami Daura ya Brother Fuad, ba taɓa tunanin Afirka za a samu irin wannan halin ba. Saboda normally mun san Turawa ne suke irin wannan abin. Mutum ya gwada ba daidai ba a gwamnati ya ce ya haƙura ya janye. Ka san normally mu Africans ba sukan irin wannan abu da Fuad. Amma shi malamin Daura yana ganin an yi hakan, kana ji na, sai ya ce shi ya janye. Ita kuma gwamnatin Kano saboda ta san amfani na malamin Daura ta ce a'a, ba ta yarda da janyewarsa ba. To ka gani wannan abin yana ɗaya daga cikin abin da duk su biyu suka burge ni. Ka fahimta ko da Fuad? Ba ɗauki abin da zafi ba. Amma kamar da muka faɗa, akwai wasu makiya a gefe wanda kowanne suka kowa ya wasa wukarsa. Akwai wanda ya fito yake cewa irin su Malam Aminu Daurawa ayan sun fi su 100 a Kano, me yasa lalle sai shi, bla bla bla. Mutane suna ta wasu irin maganganu wanda bai kamata su yi akai ba. Amma ina ƙara gode wa Allah, ina ƙara gode wa duk su biyun da kowanne nuna maturity, kuma kowanne yi amfani da shekaru da hankali. Kuma ba abin da ƙara burge da irin shi Malam Aminu Daurawa, wato yana cewa ba wai san kansa ne fi damunsa ba. Da wa ko da suka ringa zuga shi, Malam Aminu kai ma ka fito takara, mu musulmai za mu zaɓe ka. Ka gane ko? Eh.
Na ga wannan posters nan campaign wagan da aka ma buga ana yadawa, na gani.
Har da poster ta fito an fara rabawa, Malami da sai gwamna Kano State kaza. Amma ga saboda bai hankali da duk bai kalli wannan ba, bai tsaya ya bo shawarar wannan enemies din ba, sai ya cewa a'a, shi fa al'ummar Kano ce a gabansa, kuma gyaran yake so a yi, domin shi ma ya tabbata uba ne, yana da 'ya'ya.
Kuma 'ya'yansa su lalace ba zai ji daɗi ba, ballantana 'ya'yan 'yan uwa musulmi. Saboda haka ni ma ina taya shi murna ko ina ƙara gode masa tare da ƙara girma da jinjina a gare shi. Wannan shi ne. Shi kuma Abba, shi ma ina ƙara gode masa kuma ina ƙara masa addu'a Allah ya saka masa da alheri.
Amin.
Domin ya nuna matsayinsa na uba, yana cewa wato ya iya control kenan kowane ɗan adam da yake jihar Kano.
Gaskiya ne. Ai test ne o, Malam Abba, kan shi wato Abba Kabir Test ne.
Yusuf. Mai girma gwamna. Yes.
Kuma wani test ne An test leadership shi, a duba wani abu ya faru ya yi unite mutanen jihar Kano, to ya pass wannan jarabawa.
Yes, haka yake.
Ya pass. Sa'an nan kuma shi Sheikh Aminu Daurawa kuma wato test ne, jarabawa ne. In abu ya faru, shi ya sa interest shi gaba da na al'umman, to kaga shi kuma ya pass wannan jarabawan nan. Sa'an nan kuma da zuka wani magana mai muhimmanci, ka ce lokacin da shi Malam Aminu ya ce ya sauka kan kujera na commander na Hisba, governor ya ce bai yarda ba. To wannan ya gwada maka karara kaman governor yana respect Malam Aminu Daurawa, yana gan kiman shi.
Yana Haka yake.
Ka gani ko? Domin in bai gan kiman shi, kana cewa ka sauka yanzu na shi nemo ne ba shi.
Kwarai kuwa.
Ba wanda zai hana shi.
Allah da kai san mutum, Allah da kai san mutum ne suka fito suka nuna sha'awa, suna da interest akan ita wannan kujera ta Malam Aminu.
To cikin wannan mutanen kuma kamar da za ka ga wani kuma cikin bidiyo ya bayyana yana ta cewa don Allah kaka dawo, kaka dawo.
za ka
To amma shi yana neman kujeran fawo, in ba dawo ba shi za ba.
Kwarai kuwa, na ga maka Fuad, ka san ita Hisba da kake gani, ka san yan kowane ƙungiya na addini akwai su, akwai yan Tijjaniya, akwai yan Kadiriya, akwai yan Shi'a, sannan akwai yan Izala. Wato sai abu yake nema ya zama kungiyanci, kowanne yana ganin ai nasu ya kamata a kawo. To sai duba irin wannan al'ummar da Fuad, wato su ba al'ummar jihar Kano ba ne a gaban su, su siyasa ce da neman matsayi a wajen su. Allah sa ka fahimta, Brother Fuad.
Na gane.
To amma wannan malamin Daurawa, mutanen Kano muna kaunarsa wallahi. Ya nuna halacci.
Na gan kuna kaunarsa sosai, domin da wannan abin ya faru, bangarori kala-kala, yan Izala, yan Tijaniya, da yawa an zo an unite behind them. Akwai da wasu elements dai cikin ɓangaren Tijaniya da wani ke gaya mini wai suna neman kujeran su kuma. Shi yasa da Malaminu ya samu wannan matsala, suna gan kamar a rotate, a doki a ba wani mutumin Tijaniya shi kuma ya riƙa. To amma kaga wannan wato aiki ba na wani ɓangare ba ne, bangaranci da fadan da ake ba shi ciki. Wannan aiki ne na wato tsabtata al'umma. Ka gani? Shine kawai. Shine. Kuma Malam Abba, ka san wani abu kuma, wato halakan Malam Aminu Daurawa da governor yanzu ma zai yi ƙarfi sosai. Yanzu zai ƙarfi.
Sosai da gaske. Yanzu kowa zai ƙara sanin value ɗin kowa, Brother Fuad.
Zai san value kowa.
Ka san wani zuba, ka san wato a duniya zubin sai an dan turje tukunna, sannan ake zuwa ki ƙara samun daidaito. Kuma Brother Fuad, kai wata magana ɗazu, abin da ka faɗa haka ne. Wato jarabta, Allah ya jarabta su duk su biyun, da Malam Aminu shi mai girma gwamna. Sai aka zuba tunani da kyau, saboda da tunani da hankali ya aiki a wannan gun, Brother Fuad. Dan da ɗaya a cikin su ya ɗau zafi yadda ya kamata, da ba wannan magana ake ba. Da har yanzu ga still media an koma gefe a zagi wannan, a zagi gwamna, wani zagi malam, da har yanzu abin da ake. Amma kaga yanzu abin da Malam Aminu Daurawa ya yi da abin da mai girma gwamna ya yi, kaga abin ya zama tsit, kowa ya zama shiru. Ka fahimta ko? Saboda kwana biyu, last week da wannan problem ya faru, Brother Fuad, mafi yawancin al'umma Hausawa da ake zagin gwamnati, ake maganar wahalar rayuwa da waye, sai kowa ya daina, sai kowa zo facing wannan problem din. Ka fahimta? Saboda suna da hankali da yawa, suna da hankali da yawa, sai su biyu sai kowa ya shiru a cikin su, aka samu solution. Sai da haka wannan solution da aka samu muna jin daɗi wallahi, muna matuƙar farin ciki kuma muna jinjina a gare su duk su biyun. Dan Brother Fuad, kamar yadda na faɗa, duk Najeriya babu wani gwamna arewa da zai kwantar da kansa. Kana ji na, ka san kujera tana da ƙarfi, Brother Fuad. Mutum miliyan 20 da wajen biyar ne a Kano. Duk wanda gani a Kano na ƙasan Abba. Ka san da haka. To idan wani ya ce, "Ah, to ai ba problem, mutum ne irin Malam Aminu," kamar da wasu suke faɗa. Ka fahimta ko? Bari in ɗauko wani, sai Abba bai haka ba kwata-kwata. Sai amfani da damarsa ya gane cewa shi ma wato akwai makiya a cikin lamarin shi kansa Abban tare da Malam Aminu. Har haka za ka samu solution a ƙarshe. Wannan shine, Brother Fuad.
Kuma kafin mu ci gaba, Malam Abba da wayan kuke sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar, website mu shine www.kiblafm.com.
Malam Abba, in ka duba wato shi Malam Aminu Daurawa, wasu mutanen da suka ce ya saya takara, kaga wannan mutanen nan mafi yawancinsu in an zo zabe ma ba su jefa mishi kuri'a, ba su da kadin zabe.
Da yawa.
Ba su da kadin zabe.
Da yawa.
Ka gani?
Da yawa, wato
sun tashi ne kawai aka jana yada ana tura shi wai je zama dan takara. To Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wato Dr. Tauhidi, ya wani magana mai muhimmanci, ya ce akwai need malamai waɗanda yake suna da abin da za su contribute, su shiga cikin su saya, an goye bayan su, su ma su je su serve. Ta wannan maganar shi nan magana ne mai kyau. Amma al'umma yadda aka rarrabu nan, ko da wani malami ya zo, akwai wanda zai ce malamin ga da ya sa takara dan Izala ne, ban jefa mishi kuri'a.
Yawa, ya yawa, wannan kalmar da wato dakta ya faɗa, Allah saka mai da alheri, abu ne wanda ya faɗa mai kyau, amma ina tare da shi 60%, ba na tare da shi 40%, kana jina? Saboda wato su malamai iyayen al'umma ne, Brother Fuad. Iyayen al'umma ne, kamar yadda dakta ya faɗa, kowa shi na ba wanda zai wanke ma ruhi, nuna maka waye Allah, koya maka addini, baka tarbiyya da rayuwa kamar malami. Ka gane ko, Brother Fuad? Muna ganin wasu 'yan siyasan ba mutanen kirki ba ne, haka suke zuwa suke ruling, ballantana ce malamai. Da ce malamai ya zama shugabanni a gare mu, za mu ji daɗi fiye tunaninka. Amma brother problem, inda problem yake, Brother Fuad, kana ji na?
Muna ji.
Aƙida tana da ƙarfi yadda ya kamata a jihar Kano da arewacin Najeriya. Aƙida, kamar yadda ka faɗa, yanzu idan malami ne fito, wasu da yawa ba su zaɓe shi ba. Za ce dan me za mu zaɓe shi, ai ɗan Izala ne, baya son manzon Allah. Haka wannan abin zai tasiri.
Ka san ma Akwai manyan maluma ma da suka suna nan kan audio da video wanda suka ce wai da ka zaɓe dan Izala gara ka da ka zaɓe dan Ahlul Kitab.
Ka fahimta?
Akwai videos.
Which is wrong. Ba na tare da shi 100%. Duk wanda faɗa ka ba na tare da shi. Ai manzo Allah alaihi salatu wasalam ya ce musulmi dan uwan musulmi ne, Brother Fuad. A juya a juyo, dole duk rikici, duk bacin rai, musulmi dan uwanka ne, babu yadda kai, Allah ya riga ya hada. Saboda haka ba ta da wannan kalmar da aka faɗa yake cewa wai da zaɓi dan Izala. Habba, Brother Fuad, ni dan bana Izala, to ta zan ce dan Izala makiyin annabi ne? Haka ni wa ya kai ni? Babu wanda ba zan iya faɗa haka, Brother Fuad. Idan mutum makiyin annabi ne, ba zai sallah ba, ba zai azumi ba, ba zai zakka ba, ba zai ziyarci manzon Allah alaihi salatu wasalam ba. Ka fahimta ko, Brother Fuad? Kuma kaga duk gaba ɗayan mu, duk wannan ihun da muke, makabarta ɗaya fa ake binne mu, Brother Fuad. Wannan aure yan wannan, wannan aure yan wannan, a yi cinikayya, a yi komai tare. To kaga batun a zo a ce wai, a zo a ce mutum wai wannan, haba, wani abin bai make sense ba. To sun haka wannan magana aƙida shine abin da zai bada problem, cikakken matsala. Ba da haka ba, malamai ne kamata ce yau, Brother Fuad, suna ruling gwamnatin arewa gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
Wannan shi ne.
Maganan malam wato Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi shawara ne mai kyau, amma yanda bangaranci ya yawa da kungiyanci bai yin possible. Kai ko za ka yanzu ga maganan da muke yin ga, in aka mai da position Hisba, aka mai da shi kamar za a sa takara ne, ba gwamna zai zaba ba, za a sa takara na jefa kuri'un nan, to kowane mutumin Batijani ya vote ma candidate Tijaniya, kowane mutumin Izala ya vote ma candidate Izala. Kagan shi yasa wannan position yanda Kano ta yi tsarin Hisban nan yana make sense, yana da kyau. Kagan governor ke zaba, ba batun takara ba ne. In aka zo takara, to an waye gari ma wani mai turu ma zai ci. Ka gane?
Sosai kuwa.
Domin an gada mate sha bar wani week zai yi ne wannan abin. Wurin nan ne Malam Abba ya sa abin in aka ajiye wannan kungiyanci gefe, a duba wanda zai yi ma musulunci aiki kawai. Kagan shi a zaɓe shi, a supporting shi. Amma they don't do that.
Haka ne.
They don't do that, Malam Abba. Wato Kungiyanci guba ne.
ai kungiyanci.
Guba ne, muna jin ka.
Guba ne, guba ne a cikin al'umma, Brother Fuad. Guba ne, mu ringa tsana junan mu babu gaira babu dalili. Wallahi kamar Dakta ya faɗa, ya kamata a ce malamai ne suke juya dukkan al'umma arewacin Najeriya yanzu, Brother Fuad. Da an samu sauƙin rayuwa. Ba za su rufe ido su zalunci kamar yadda mafi yawancin 'yan siyasa mu suke yi a yanzu ba, Brother Fuad. Ka fahimta ko? Daga mutum da ya ɗauki abin da ba zai iya kashewa rayuwarsa ba, family sa ba su iya kashewa ba, matarsa ba su iya cinye wannan kuɗin ba. Malami ba zai haka ba, saboda malami koya ya tuna Allah.
Ya tuna gaskiya, Ya bar matalaka dan kadan ya lashe, shi kuma bai cin duka.
ya tuna Allah. So ba zai cinye duka ba, da Fuad, ba zai cinye duka ba. To amma ga a ce yau malami misali ya fito takara, akwai marasa mutunci wanda idan aka yi wani malamin wani zagin ma 'yan siyasan nan, da Fuad, sai ka sa kuka wallahi. Sai ka sa kuka. Wannan shi ne.
Amma ba wato as usual muna maka godiya ƙwarai da contribution da kake zuwa mu da shi.
Masha Allah.
Kuma yanzu na san za ka je ka sha shayi, domin Dubai shayin ku yana da ƙarfi.
Wallahi.
Wai mutum ka sha shayin Dubai ba wasa ba ne.
Kamar ka suna next abin da zan yi kenan yanzu. Next shayi kawai da shi nake buƙata yanzu, Brother Fuad.
Masha Allah. Ka je ka enjoy.
Na gode.
Kwarai, thank you so much.
Na gode, na gode, saka da alheri.
Malam Imam Baba, Allah saka mishi da alkhairi. Wato kamar yanda ya fada, wai ya yi murna ƙwarai kamar an samu sulhu tsakanin bayan Allah ga guda biyu, shine governor na Kano Abba Kabir Yusuf da kuma Sheikh Aminu Daurawa. To wasu kuma ba su ji daɗin wannan sulhu ba. Wasu kuma da suka ce kari ya dawo ya je zauna kan wannan kujeran na Hisba, akwai wanda yake da niyan kirki suka faɗi, domin sun ji haushi, sun ji zafi wani kalamai da suka ji a bakin governor. To governor kuma ya realize mistake shi, amma shi wasu suka generalize kamar maybe governor yana da wani issue da malamai gaba dai. Wannan kuma generalization ba adalci ba ne, domin cikin maganan nan da governor ya yi, akwai ɓangare da ya yi magana da yawa masu kyau game da malamai, inda ya ce ma akwai alkhairin da yake so yi ma malamai, ya ta biyan su wasu allowances kowane wata da sauransu. Ta wannan ɓangare duka ba zo da shi ba, ba kawo ba. Tumbin giwa kenan. Eh, tumbin giwa. Amma shaka zo da wani portion da haka nan, even though wannan ɓangaren kuma akwai abin fada, amma wancan kuma ba kawo ba. Shi kuma wurin da ya yi magana ƙwarai. To yanzu da suka yi sulhu, suka gyara tsakaninsu, ya kamata yanda mutane suka yi magana kan wanga ɓangaren magana Abba, a kuma magana kan wancan ɓangare inda ya kawo wani initiatives masu kyau da yake so ya taimaka ma wasu malaman. It's good. Shi yasa ya kamata a balance. Amma definitely Abba Kabir Yusuf ya nuna kaman he's a strong leader, wato shugaba ne mai ƙarfi wanda kuma yana jin maganan al'umma, yana jin maganan mutanen jihar Kano da kuma Najeriya, yana ji da kuma musulmai duniya, kunnin shi na buɗe. Da wanga leadership a wani abu ne da yake baiwa ne Allah ya yi ma mutanen Kano. It's a blessing. Ka duba, akwai state da yawa cikin Nigeria da wuya ka samu wani governor da zai take wani decision ka ce ma ba ka ji daɗi ba, yi ma ce a je a baka haƙuri ka dawo ku. Da wuya kana huci da shi na shi ka gan kai wasa ma kurkuku za ka tafi. In dai Najeriya kai wasa kurkuku, sai maka dabara dabara an jan kulle ka. Governors da yawa su an san su suna ma mutane makirci ne, da ka disagree da shi ko yana neman wani abu baka mishi ba, shikenan ai maka sharri, a kukkulla maka yanzu nan, a ji a kulle ka kurkuku ko a masa maka ka yi hijira. Da yawa suna yi, amma Abba is different, bai yi wannan. In ya keep wannan strategy, gaskiya Kano tana da good days ahead. In ya keep irin wannan mindset, duk lokacin da yake al'umma suka ce sun gan kuskure, shi ya hold, ya pause, ya duba kuskure ya gyara. Ka yana gwada kamar strong leader ne Abban nan. Ba ƙaramin shugaba ba ne, shugaba ne mai ƙwaƙwalwa wanda yake kuma yana da humble, bai da girman kai. Abinda wannan ya nuna kenan. Sheikh Aminu Daurawa kuma ya nuna kuma kamar shi kuma yana jin muryar al'umma, abinda ya dami al'umma shi ke gaban shi.
To yanzu akwai alheri da yawan da ya fito cikin wannan disagreement Abba da Malamin Daurawa. Alheri da yawa ya fito ciki. In ka duba abin da kyau ka gane alheri da yawa, domin wasu initiatives da wasu alkawalin da governor ya yi ma Hisba kafin wannan disagreement nan, ababai da yawan da governor ya ce za a yi da yadda kuma ya mara musu, zai ƙarfafa musu gwiwa, ba samu wannan kafin wannan disagreement ba. Ashe da wannan abin ya faru ya haifar da alhairi kenan. Alhairi ya fito ciki. Ba mu dai fata ya ta faruwa kullum, ba mu wannan fata, amma duk ana nan ana nan, wani abu aka yi faru yana da kyau, domin yana faruwa shi ya jawo hankalin mutane, stakeholders duka, kowa ya zo ka abu ɗaya. Shi ka gan inda al'umma suka nuna ɓaci rai ka abu ɗaya, shi ka gan an magance abin nan. To irin wannan situation kenan da ya faru, shi hankalin kowa cikin Kano, wajen Kano, cikin Najeriya, wajen Najeriya, hankalin kowa shi zo kan abin. Shi bari kowane wato stakeholder ya ga muhimmancin abin nan, ya bari aka zo aka zauna aka duba abin aka gyara. Alkhairi ya fito ciki sosai. Eh, Ubangiji ya yi mamakai cikin shani. In ka lura ka gane, ka gane. Shi yasa yanzu ka gan Hisba, in ka ga wani ci gaba cikin aikinsu wanda ya fi na jiya, ko wani sakiyan da ke da kyau cikin aikinsu, to ka tabbatar in ba domin wannan matsalan da ya faru ba, da ba samu wannan ci gaba ba. Definitely, in ba domin wannan ba, da ba samu ba. Shi yasa duk waɗanda kuke cikin Kano, in kuka gan wani ci gaba cikin aikin Hisba, kuka ga an ƙarfafa musu gwiwa, kuka ga aikinsu na yayi, wato sun samu support sosai ya fi last month, last year da sauransu, to she ku tuna kaman wannan abin da ya faru tsakanin Malam Aminu Daurawa da Abba Kabir Yusuf shi ne ya kawo alkhairin nan. Ubangiji ya mai da shi alkhairi, ya mai da shi good for mutanen Kano da Nigeria da musulman duniya, ya mai da shi alkhairi. Ya abin da yake ne, it was meant to be. Ubangiji ya shirya za a yi domin a samu wannan alkhairi. Inda ba yi wannan ba, yanzu ga murmushi da Sheikh Aminu Daurawan da yake yi, inda ya samu wasu guarantees da kuma reassurances wurin governor, da bai samu ba, da yana zaune kan kujeran nan. Sai in ka duba satin da ya wuce, Sheikh Aminu Daurawa ya yi wani video, ya yi magana lokacin da, ko ce watan da ya wuce, lokacin da aka sake wannan yar TikTok, da aka sake ta yar TikTok da ya kiranta Murja, ko ni ban santa ba ma haka ake kiranta, da aka sake ta, ya yi magana lokacin nan, ba abin da ya faru. Domin me? Ba kuma wani assurances, ba wani guarantees, domin lokacin wannan abin bai faru ba. Amma da Allah ke son a yi something about it, sai kawo wannan situation ga domin wannan abin a yi a gyara. Ita I think good, good, good thing ya come out of it. Eh, abu mai kyau ya fito ciki, abu mai kyau ya fito ciki. Muna kuma fata Ubangiji ya hada hankulansu domin su yi ma mutanen Kano aiki da zai kai rayuwarsu gaba. Shi ne abin da zai kai su gaba. Amma wannan sulhu kuma da suka yi, kar ya sa su ki, kar ya sa gobe sun gan juna su yi kuskure ka su gama junansu. Malam Aminu Daurawa, duk lokacin da ya gan governor ya yi wani mistake, to ya ƙoƙari ya faɗi kamar yadda ya saba yi. Sa'an nan kuma His Excellency Governor Abba Kabir Yusuf, shi kuma duk lokacin da ya ga akwai wani gyaran da ya kamata a yi, shi kuma kar ya bari wannan sulhu ya hana shi fada, shi kuma ya faɗi. Shi ne abin da ke ciki. Shi zakar su shiga cikin wannan sulhu kaman ba wani abin da zai faru kuma gaba. Kar su shiga cikin wannan sulhu da wannan tunani. Shi ne Inda suka shiga da wannan tunani kamar ba abin da zai faru kuma, to kaga ci gaba ya kare kenan, ba ci gaba. Ya kamata su san kaman su ya su agree kuma su ya su disagree at any point in time. Amma at the end of the day, in suka disagree, su duba what is good for the people of Kano, abin da ya fi alkhairi ma mutanen Kano su sa gaba su yi, abin da ke da kyau ma mutanen Najeriya da musulmai cikin Najeriya da duniya su yi, shi ne alkhairin nan. Suna na Fuad Omar. Until the next presentation, website mu na Kibla FM shine www.kiblafm.